Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 87. Ina jin ka, na faɗa ina kallon yallaɓai, domin ganin yadda ya nutsu kamar ni na ce a gaban shi ba ni ba. Mun fi watanni 2 da haɗuwa, kuma ni dai yanzu ina mataki na gabatar da kaina a wajen baban nata ne. A ina kuka haɗu? Na samu kaina da yi masa wannan tambayar. Saboda ni dai a sani na ba ruwan yallaɓai da 'yan mata. Amma sai gashi ya zaunar da ni yana bani labarin budurwa. A bakin BUK New Site, na je ma wani abokin karatun mu murna ya samu koyarwa a wajen. Shine bayan na fito na haɗu da ita tare da ƙawayenta su biyu. Sai ka rage masa hanya ko? Na faɗa ina kallon shi. Sai ya fara dariya kafin ya ce, "Eh, ranar Alhamis ne, daga cikin makaranta za su je gida weekend. Sai na rage masa hanya, na kai ƙawayenta gida, ita ma na kai ta daga baya." Sai na samu kaina da yin murmushi kawai. Kuma suka yadda suka shiga motar ka ba su san ka ba? Ni ne ta bin su ina yi musu magiya. Ya faɗa min gaskiyar da na ji dama ban tambaya ba. Dama bayan ni akwai wata macen da yallaɓai zai iya wa magiya? Kin manta da Gimbiya? Wata zuciyar ta tunasar da ni. To kin ji yadda muka haɗu da Rabi'atu. Sai na kalle shi, na ɗauka bayan ni yallaɓai ba zai ji daɗin faɗin sunan wata mace ba. Sai gashi a gabana yana kiran sunan wata mace cikin shauƙi da muradi. A hostel take zaune kenan? Eh, can take zaune. Sai bayan sati 3 take zuwa gida weekend. Can kake zuwa taɗi kenan? Wani lokacin, amma har gidansa ina zuwa. Can Maidugurin? Sai ya zaro min ido kafin ya ce, gidan babanta da ke Kano dai. Maiduguri wataƙila sai mun je ɗaurin aure. Sai na jinjina kai na ma kasa magana. Yallaɓai ya riga ya gama tsara komai shi da yarinya. Kana son ta ne haka sosai? Sai ya fara sosa gira. Sai kawai ne murmushi kafin na ce, ko baka faɗa ba, labarin zuciyarka fuskarka ta bayyana min. To ita tana son ka kamar yadda kake son ta? Of course. Sai muka kalli juna. Sai rage zumuɗin ya ɗan sassauta murya kafin ya ce, na ce mata bana son auren ya wuce wata 3, ta ce ta amince. To daman za ta ƙi ne? Me yallaɓai ya rasa? In ba ya faɗa ba, ba mai ganin sai ce ya kai shekaru 49. Yana nan a matashinsa kamar ɗan shekara 30 da ɗoriya. Balle ga kuɗi, ga rufin asiri, ga iya gayu. Ga kalamai, ta same shi me za ta tsaya jira banda ta amince. Me kika ce? Me zan ce? Na faɗa ina kallon shi. Ki ce kuma me za ki ce? Ba abin da zan ce sai fatan alheri. Allah ya tabbatar, Allah ya haɗe ka wannan mai kau da fitina. Amin amin mai sadi. Amma watanni 3 babu matsala? Babu, tunda ka shirya. Gida ne kuma in ba su ƙarasa ba zan ce a gyara mata sashe ɗaya ta fara tarewa. In ya so bayan bikin in an gama gyara na kuke da dota sai ku tare lokaci ɗaya. Sai na kalle shi kafin na ce, kana ganin matarka za ta amince? Me yasa ba za ta amince ba? Ai ba cewa ne ba za ku tare gaba ɗaya ba. Kuma tunda kika amince ita ma za ta amince insha Allah. Sai na samu kaina da cewa Allah ya sa. Ban ce ina son ganin hotonta ba, amma sai da ya nuna min a cikin wayarsa. Bayan labai da yake matsayin namiji ba, hanni mace kyan yarinyar ya dake ni. Tabbas in Maiduguri ce, fara ce tas, ga gashi har gadon baya, ga diri. Masha Allah, hancin nan habbaka. Ga ta doguwa sai dai yarinya ce. Wannan ko za ta girmi Jidda da kaɗan ne. Ta yi kyau, Allah ya sanya alheri. Amin amin. Ita ma na nuna mata hotonki. Ban yi magana ba sai dai ina ta kallon shi. Ta ce ganin ki ya fi jinki. Ya faɗa yana dariyar nishaɗi. A ina take jin labari na? A baki na mana. Ai ba za mu haɗu mu rabu ba da ji sunan Sadiya a baki na ba. Ne zuru ina kallon yallaɓai yana labarin budurwarsa cikin nishaɗi. Ta ce duk yadda aka yi ina ji da ke, na ce sosai ma. Ko ita na faɗa mata in har tana so ta kama babbar fada, to ta kama ƙafa da ke, domin hannu juya ne kike yi. Ni kai na sai da ne dariya kafin na ce, kar ka jawo min ta shigo da shirin ta saboda ni. Haba, ai Rabi'atu ba ruwanta. Na faɗa a ƙasan makoshi. Wai ba ruwanta, yallaɓai da neman suna? Tana ce min yallaɓai, na ce ta bari, kada ki ji ta. Ko a ma'aikata na ba mai kira na da yallaɓai, sai dai oga ko injiniya. Saboda bana jin daɗin sunan a bakin kowa sai a bakin ki. Ai sai na ban mata sunan, ita ce amarya, mu ai mun tsufa. Na faɗa ina kallon shi. Har na fara tausayin Gimbiya domin rawar ƙafar da yallaɓai zai yi akan yarinyar nan, sai ya ce bai yi komai a lokacin aurenta ba. Ta ce tana son sunan sai dai ku ringa kira na ke da ita. A'a, ni fa na ban mata sunan. Ai na ɗana ina laifi, mun sha miya, ita kuma yanzu take. Yana wata dariyar nishaɗi kafin ya ce, to ni kuma sai na koma wani sunan a wajenki. A sunan ka mana, Yusuf Gatsal, ya faɗa yana waro min ido. Sai na gyaɗa masa kai ina yar dariya. Tab, ban yadda ba. Sannan ban amince da wannan maganar ba. Sai ita ta sauya, amma ni ba zan sauka daga kan mukamina ba.
Ni dai sai bin yallaɓai nake yi da kallo, ina jin abin a zuciyata. Yallaɓai ya zaunar da ni yana bani labarin wata macen cikin jin daɗi da annashuwa. Da bakin shi yake faɗa min yau ma sun fita ne, ya je makaranta ya ɗauke ta sun je shopping. Daga nan suka biya restaurant suka ci abinci. A nan ne ya ci wani farfesun kifi ya lalata mai ciki, kwana yana gudawa. Sai da asuba da bashi sauran Flagyl ɗin da nake da shi. Amma da ciwon cikin shi ya sa da safen bayan ya yi wanka ya fita. Ya ce zai fara tsayawa ta asibiti a bashi magani. Sannan ya biya makarantar su baby kafin ya wuce ofis, tunda ya ce mata zai shigo makarantar nasu yau. Har ya fita ya bani ina cikin mamakin maganganunsa jiya. Shikenan kuma tunda ya faɗa min sai ya samu ƙofa. In dai yana gidana sai ya kawo sanadin da zai yi labarin Rabi'atu. Aikinsa kenan tana gaishe ni. Na ce ina amsawa. Ban san yadda suka kare da ƴan uwan shi ba. Amma ni dai kawai ya ce min yayi magana da ni ne. Na san dama ba za ta hana shi ba, shi ya saka ban matsa sai na ji amsar ta ba. Ni dai ban yi taɗin da kowa ba ko su Munira, saboda na kasa iya sarrafa harshe wajen ba da labarin wai yallaɓai zai ƙara aure. Zai auri ɗan yarinya ɗanya shakaf. Mu kuma daman tafiya ta tafi, jiya ba yau ba. Ko na ki ko na so ba zan koma kamar Sadiya a jiya ba. Sai dai na koma Sadiya a yau, 'yan shekara 40 da wani abu a duniya. Duk gyare-gyare na ban isa na koma kamar budurwa ko yarinya ba. Dole dai wajen ya saki, tunda jiya ba yau ba ne. Ita ma gimbiyar ni da ita duk san makal ne. Tunda tsiran mu shekarun ba nisa sosai. Ita ma ai ta kama gidan 40. Tunda yana da kuɗi zai buƙaci canjin yanayi. Duk ƙoƙarina na ƙarin auren yallaɓai ya dame ni, na kasa. Abin ya tsaya min a zuciya. Amma ina ƙoƙarin yake cewa saboda na zauna lafiya. Yallaɓai da bakinsa ya faɗa min, kawu zai zo su je su gabatar da kansu wajen baban Rabi'atu. Kuma ya zo sun je ɗin. Ya dawo yana faɗa min ya yi musu karamci, amma ya ce su je zai neme su da kanshi. Yallaɓai rawan ƙafa kawai yake yi. Bai ce gobe ma a ɗaura auren nan ba. Gyaran gida kam tuni ya tsaya, ɓangaren da Rabi'atu za ta fara tarewa ma'aikata suka raja'a. Duk da namu ma fenti ne ya rage sai tiles da za a sanya, amma ita ɓangaren ta har tiles ɗin an saka, kaɗan ya rage a ƙarasa. Da bakin sa yake sanar da ni in ma an gama da wuri, ba zai bari a saka lokacin bikin ya kai watanni 3 ba. Duk wannan madaran da yake yi ban san bai sanar da Gimbiya maganar da wuri ba. Na ɗauka yadda ya faɗa min ita ma ya same ta sun yi maganar, ashe bai sanar da ita da wuri ba. Ni kuma gani ne ba hurumi na ba ne, shi ya saka ban yi azarbabin bakin kiranta in faɗa mata ba, tunda ba ni bace mijinta. Kawai sai wayar ta na samu kwana 2 tsakani da zuwan siyan labai gaban baban Rabi'atu. Maman Jidda, kin munafince ni. Haka ta fara ce min da na ɗauki wayarta da sallama. Ikon Allah, munafincin me kuma? Wataƙila kuka take yi domin tana ta jan hanci. Baki faɗa min daɗi aure zai ƙara ba sai da kowa ya gama jin magana sannan ya faɗa min. Ai ba hurumi na ba ne na sanar da ke, shi yasa ma kika ji ban yi miki magana ba. Na amsa mata. Gaskiya na faɗa mata ba ɓangare na ba ne. Amma ai mun yi magana da ke, na ce ki bincika a ɓangaren ki, ni ma haka. Abin da muka sani mu faɗa ma juna, me yasa kika ɓoye min? Alhalin da bakin shi ya faɗa min ke ya fara ma maganar kafin ma ya sanar da ni ne. Sai na saki baki kawai kamar tana gani na, saboda na kamar tana neman ta ɗora min jakar tsaba ne. Ni ma bai sanar da ni ba sai da na ga kiranta, sannan na tambaye shi wace ce. Ya faɗa min. Ki yi haƙuri in rashin faɗa mikin da ban yi ba yayi miki ciwo. Na ga ba hurumi na ba ne sanar da ke, shi yasa. Wallahi daɗi bai isa ya auri wannan yarinyar ba. Anti Bahijja ta faɗa min yarinya ce karama kamar sa'an Jidda. Shi ko kunya bai ji ba? Da me muka rage shi? Ta ɗan girme mu Jidda gaskiya. Cikin mamaki amaryarta ta ce, "Kin san ta ne?" A'a, ya dai nuna min hotonta na ganta, kuma ya faɗa min shekarunta. Sai kawai Gimbiya ta yi wani jan numfashi kafin ta ce, "Dama yana ta cika baki da cewa ko a lokacin aure na baki bashi matsala ba. Wannan ma yana faɗi da fahari ba za ki bashi matsala ba. To matsalan me? Ai ko na yi kishi na hauka ba shi zai saka ya fasa ba. Sai ma ni na zubar da kimata. Ke ma ina mai baki shawara, ki yi haƙuri duk da akwai zafi. Amma in ka daure sai komai ya zo ya wuce." Tab, wallahi ni ba zan yi munafunci saboda namiji ya so ni ba. Matsala kuma a wajena yanzu ya fara gani. Kafin na yi magana ta katse kiranta, sai na ɓoye da kallo kafin na furta. Ikon Allah. In na fahimci ta ni ce mai yin munafuncin saboda yallaɓai ya so ni. Sai da na yi murmushi, Gimbiya kenan. Ni fa ba zan yi tashin hankali da faɗa saboda yallaɓai zai ƙara aure ba. Yanda ban yi a baya ba, yanzu ba mai saka ni na saka kaina a cikin damuwa. Na san ba zai fasa ba. Kuma a yanda yallaɓai yake ji da yarinyar nan, wallahi Gimbiya ta ce za ta bashi matsala to shi zai iya yin nesa da ita, saboda ya samu maslahan nashi muradin. Tana tunanin ina yin haka ne saboda ya yabe ni? Bata san ni ba ne. Ni ba ban yarda da na zubar ma da kaina kima saboda namiji ba. A je dai a dawo sunana ne zai yi tambari. Na bar ma kaina da ƴaƴana abin kunya. Daga ƙarshe ya auren shi. To wa gari ya waya? Shi ya saka na koma ga Allah ina faɗa masa damuwata Da fatan ya cire min damuwa da tunanin ƙarin auren da Yallaɓai zai yi. Kuma alhamdulillah na fara ganin canji. Yanda ko ƴan uwana ban yi zancen da kowa ba, haka ƴaƴana, kamar yadda ya sanar da su na auren Gimbiya, wannan ma ya sanar da su da bakin shi. Jidda jarabawa ma suke yi, jibi za su gama, za ta dawo gida. Bibi kuma sun fara JSSCE. Ta gama ajin ƙaramar sakandare, da alamun budurci ya bayyana mata. Wannan watan ta fara jinin al'ada, gashi ta fi Jidda manyan gabbai. Tun ba ta yi wani shekaru ba nonuwa sun cika mata ƙirji. Hankali na na maida kan kula da tarbiyyar ƴaƴana. Yallaɓai yanzu ba ma gaban shi. Hankalin shi da duka tunanin shi na kan yadda zai mallaki Rabi'atu. Shi ya saka nake yi masa uzuri. Ni ko da muka yi magana da Gimbiya, ban yi ma ko Yallaɓai zancen ba. Ni ma bai nuna min ainihin da suke ciki ba. Shi ya saka ni ma ban cusa kaina cikin abin da ba ruwana ba. Jidda ta gama jarabawa ta dawo gida. Sai gidan yayi daɗi na rage kaɗaici. Hayyum ne yanzu ta fi ƙarƙashin wasa da dawowar Jidda. Har uban gayyan ma yayi murna da dawowarta. Yana faɗa mata gidan ba daɗi da bata nan. Ban san me ya faru ba, kawai na ga Yallaɓai ya kwaso min su Khalifa da Anwar. Na tambaye shi lafiya? Ya ce ba komai. Ina mamansu? Ya ce min ta je rana ta dawo. Ni kuma ga Allah ban kawo mu kaina tunanin matsala suka samu ba. Da zuciya ɗaya na karɓi yaran, gidan sai ya zama active. Saboda ɗan hayane su in sun tafi makaranta. Jidda da Bibi suna gida. In sun dawo gidan ya sake rikicewa da wasanninsu. Tun ballantana Yumna da Yallaɓai ya gama ɓata ta da mugun wasa. Kwana 3 tsakani, ranar wata Laraba, Munira ta kira ni a waya. Ta ce ko ina gida? Na ce mata ina gida. Sai ta ce min gata nan zuwa. Da maganar mu ba daɗe ba sai gata. Tunda na ganta na san da magana, na san ko bai wuce labarin auren Yallaɓai da suka samu labari ba. A daren jiya yake faɗa min baban Rabi'a ya neme sa, yau zai je su sake ganawa. Ina kuma da tabbacin ya gama binciken, shine zai ce ya turo magabatansa. Tunda Yallaɓai ba shi da abin ƙi daga asalin shi har rayuwarsa. Duk da ɗan adam tare yake bai cika 10 ba. Kwana 2 ke da abokan ɓuya, na faɗa lokacin da na shigo fala. Dama ina cikin bedroom ɗina Jidda ta sanar da ni zuwanta. Wallahi ya gida? Ta faɗa tana ɗaukar ruwan da Jidda ta kawo mata na gora, ta zuba a kofi ta fara sha. Sai ni kuma na zauna a gefenta ina faɗin, ya yara, kwana 2 ba mu haɗu ba. Sai da ta gama shan ruwa ta dire kofin a saman center table ɗin da ke falon. Sannan ta ce, "Ke ce aikin ɓuya. Yanzu ma dalili ne ya saka na neme ki. Wai auren Yallaɓai?" Na faɗa ina dariya. Au, ashe ma kin san abin da ya kawo ni. Ina mata murmushi na ce, na san dai yanzu shi ke trending. Wai ashe Yallaɓai aure zai ƙara baki sanar da mu ba Sadiya? Wallahi na kasa iya faɗa ma kowa. Amma na bari in an saka ranar sai na kira ku mu yi maganar. Da gasken gaske dai auren zai ƙara. Ta faɗa cikin tantama. Ya wuce waifa. Yau ma ya ce zai sake komawa baban Rabi'atun ya sake neman shi. Na faɗa ina kallanta. Sunanta kenan Rabi'atu? Eh, ‘yan Maiduguri ce, amma a riƙe ta a nan Kano. Yarinya ce ƙarama, ajinta ɗaya ma a jami'a. Da ina kika san wannan labarin? A ina kuwa? A bakin uban gayyan mana. Na faɗa ina dariya. Sai Munira ta gyara zama tana faɗin, ba shakka. Sai kuma ta yi shiru. Ki ina kika ji? Na tabbata dai maganar bata fita ba sosai. A bakin Jamila na fara ji, sannan jiya da daddare labari ya kawo labari, Nasir ya faɗa mu. Ashe wai Hassan samu matsala da mutuniyarki. Wace? Gimbiya mana. Sai na ware ido kafin na ce subhanallah. Da shi yallaɓan? Munira ta dariyar mugunta kafin ta ce, wai ta nan dole ba zai yi mata kishiya ba. Ta manta kima da ita aka yi mai kishiya. Wanzami baya son jarfa. Me ya faru ne? Ni wallahi ban sani ba. Na ga dai ya kwaso min yara ya kawo min. Da ni magana sai ya ce ba ta nan ta je Rano. Ab, yaji dai. Yaji. Na faɗa ina zaro ido. Wallahi, faɗa suka yi yadda Nasir ya ce shi ya tafi dan ya faɗa masa. Tunda ya faɗa mata zai ƙara aure ba su samu fahimtar juna da zaman lafiya ba. Ranar kawai ta saci wayarsa ta ɗauki lambar yarinyar, ta kira ta mata zagin ƙari dangi. Ashe yarinyar 'yar gari ce, ta yi recording, yana zuwa ta kunna masa. Shi kuma da ya dawo sai ya hauta da faɗa. Shi ne ta miƙe yana faɗa tana faɗa. Daga ƙarshe zai ban mata ɗakin, ya ce ta ja masa riga har tana yaga masa. Ta kuma ci kwalar shi, ta ce in dai ya rantse sai ya yi auren nan da wannan yarinyar, ita kuma sai ya sake ta. A cewar sai ta ƙi sakin shi, sai ya fuske kanshi ya ture ta gefe ta faɗi. Shi ne ta kuka ya rake ta akan wata banza. Gari na wayewa ta tafi Rano, har yau bata dawo ba. Shi kuma ya ce ba zai je bikonta ba, tunda abin da ta yi rashin tunani ne. Tagumi kawai ne na ma kasa magana, sai da na ce mata ta bi a hankali, amma sai take ganin kamar ni ina goyon bayan Yallaɓai ne. Na je kuma jajiya, hannu na bata saka baki a maganar ba. Ta ce Gimbiya ce bata kyauta ba.
Aure ce zai ƙara, ba wani zunubi ba. Ina sa ta Hijja? Oho musu. A bakin soyi ba nake jin Mimisko ce kawai da ne nake bayan tafi da. Anti Maimuna da Anti Bahijja duk 'yan bayan Gimbiya ne, ka a yi mata kishiya. Ban san ina dariya ba sai da na ga ina kyakyatawa. Wato kar a yi mata kishiya tunda ta sace. Ni da bare ce ai suna gaba gaba wajen bashi goyon baya ne min ko? To dama, ai ni farin ciki ne da zancen ƙarin auren nan. Lokaci yayi da Gimbiya za ta ɗanɗana abin da kika ɗanɗana, ta ji idan da daɗi. Wallahi, welcome to the game. Na faɗa ina dariya har muna tafawa. Ba wai ina murna ba ne, amma dai na ji daɗi. Aƙalla dai za su san cewa yau gare ka ne, gobe ga waninka, jibi ma a kanka ne zai faru. Muna tare da Munira har bayan la'asar sannan ta tafi. Yallaɓai da wuri ya dawo yayi wanka, aka saka manyan kaya ana ƙamshi ya tafi. Tun kafin ya dawo ya kira ni a waya da albishir ɗin baban Rabi'atu ya bashi damar ya tura magabatan shi. Murna kamar yallaɓai zai yi hauka. Da ya dawo haka ya rungume ni cak, kuma ya ɗaga ni yana juyi da ni a tsakiyar falo gaban yara. Ni dai na da kika faɗa shi ina faɗin ya sauke ni. Ai na ga abin mamaki. Haka ya bisu da ɗaya bayan ɗaya na rungumar su cikin farin ciki. Abba, me ya faru ne, ko ka samu kuɗaɗe ne? Jidda ta faɗa tana dariya. Abin da na samu ya fi kuɗi daraja mai Jidda. Ƙaramar anta zan sake kawo muku. Daga ita baby shiru suka yi kamar ba su gane ba. Jidda, baby, aure zan ƙara. Baban antinku ne ya ce na turo magabata na. Allah ya sanya alkhairi Abba, Jidda ta faɗa cikin nutsuwa. Ita ko mara kai baby sai ta fara tsalle tana faɗin. Abba, yaushe ne bikin? Ba zai ɗau lokaci ba, ya faɗa yana shafa kanta. Falo na ya kaure da ihunsu, har da suka lifa da ba san me ake ciki ba. Yumna ya ɗaga sama yana mata wasa kafin ya kalle ni yana faɗin. Rabi'at ta ce ita fa Yumna zaki bata. Ba dai uwata ba kam, na faɗa da iya gaskiya ta, sai ya fara dariya. Jidda zaki bata ko baby? Jidda ai diyar Gimbiya ce, sai dai ko baby ko Khalifa. Ta fi son mace ta ce min, kin san tana ganin hotonsa a wayata. Ita dai Yumna take so. Ni tsabon mazumu ɗin yallaɓai ya sa ban samu ba su amsa ba. Abinci ma bai ci bai ce ya ci a can. Wai an kawo baba ya ce sai ya ci, shi kuma ya kasa yi masa gardama. Su baba manya. Ina so ne magana Gimbiya, ina jin tsoro kai ya ce na yi shishigi. Gani yana cikin farin ciki ya saka ne kundin bala ne masa maganar. Amma sai ya shashantar da maganar da cewa na ƙyale ta za ta dawo. To ko za ka je ka dawo da ita ne? Ka yi mata uzuri, kishiya fa za ka yi mata. Kawai ta so min kamar ni ce ne masa laifin. Ke ba kishiyan ne miki da ita ba? Kin tada min hankali? Ke da sai bayan an ɗaura ma kika sani kin sama min zaman lafiya. Sai ita da na faɗa mata cikin lalama, amma bata yadda ba. Kin ji irin zagin da ta yi ma Rabi'atu? Ba domin ta yi hankali ba ta biye mata ba da kiyaye tunanin lamarin zai tsaya. Kuma na zo in nuna mata kuskurenta, amma daga ƙarshe ni ta yi atakin, ina matsayin mijinta. Ban ce ta tafi ba, amma tunda ta tafi, wallahi kafata ba zai taka zuwa rana saboda ita ba. Kar Allah ya sa ta dawo ta gani, in za a fasa komai ne saboda tafiyarta. Ni dai haƙuri kawai nake bashi, domin na ga ya ɗau zafi da yawa. Wallahi ko ne na faɗa mata ta cire bakinta, ba inda zan je. Kuma haka nan ta ƙyale ni. Ke ma abin da zan ce miki kenan, ki zira ido kawai, ba ruwanki a wannan maganar. Tunda na ji hannu da ma an bata haƙuri, ni a zuwa sai na kama kaina. Inda ma yake ta shirin tura wannan tuni ya shafe babin Gimbiya. Auren fa ya tabbata da gaske ne, ya Usman daga Fatakwal ya zo Kano saboda maganar. Shi da tafi da rana baban Gimbiya da kawo Sa'adu da kawo Abba da Tarik suka je neman mai labai auren Rabi'atun. Sun ji da kuɗin gaisuwar iyaye 400,000, ga kayan saka rana mota guda. An yanke masa sadaki 500,000. Sannan an yi magana tana karatu zai bar ta ci gaba. An saka rana wata ɗaya cikin na biyu, ƙarshen Januwari. Shi yallaɓai ma ya so ƙarshen watan Disamba ne, amma iyayenta suka ce a'a, a ba su lokaci. Su ma ai suna da nasu shirin. Sannan a garin Maiduguri a gidan mahaifinta za a ɗaura auren. Duk da suka dawo a can gidan ne na suka yada zango, ni kuma a bakin uban gayyan na ji labarin yadda ta kaya da ya dawo da daddare. Masha Allah, lamari yayi daɗi, Allah ya sanya alheri, ya nuna mana lokacin da rai da lafiya. Amin amin abu ƙaunata, har yana sumbatar leɓe na cikin farin ciki. Rana a gaba na yallaɓai yayi waya da Rabi'atun, har yana bani ita muka gaisa. Tana wani makale murya. Da nace Allah ya sanya alkhairi ya nuna mana lokacin da rai da lafiya. Amin anta, nagode. Ta faɗa cikin sanyin murya. Ta tambayi su Jidda, nace suna nan gida an yi hutu. Ina taimaka yallaɓai magin ya kawo min su, ya ce sai ya tambaye ki. Ina kallon shi nace ba ruwana. Ai shine shugaba, abin da ya ce shi za a yi. Inda ya dama haka muke sha. Tana ta dariya. Ni kuma ne mata alƙawarin in suka lifa suka yi hutu zai kawo mata su gaba ɗaya. Sai da na bashi wayar ya kashe. Bayan ya ce mata zai kira, daga baya yake faɗa min ƙarshen watan nan ita ma za ta je Maiduguri.
Sai dai ya kai su wani satin ta gansu. Tana son yara na. Ko da yaushe sai ta yi min ƙorafin na kai mata su. Jidda ma zan bata lambar wayarta. Ita ma zan bata nata su riƙa gaisawa. Hakan yayi. Domin ni a yanzu yar bi ce, in dai akan auren nan na yallaɓai ne. Ga Gimbiya tana can har an saka rana, shaida ba abin da za a fasa. Anti Zabba ta kira ni a waya tana ta dariyar mugunta. Ta ce ai da ya Usman ya faɗa mata ta buga kuɗa, ita ma har ta ji labarin Gimbiya ta yi yaji. Sakarai kawai. Wa ya faɗa mata ana ci riban namiji in har ya tashi ƙara aure? Ai da ta kwantar da hankalinta da ta ci riba. Ni dai ban furta ba, domin har a cikin zuciyata ban ji daɗin tafiyarta ba. Ban da yadda zan yi ne. Magana auren yallaɓai ta fasa a gari, tunda duk an sana a group ɗinsu na gida. Ni ma sai na faɗa a na gidanmu. Ya ina ta ce af, ita ai ta san za a rana. Ma'uti ta masifa, wai yallaɓai ya cika haɗama. Har ya Awal ya fito ya ce ba ma son gaskiya. Shi ma yana da niyyar sai yayi huɗu insha Allah. Muna ta dariya. Hauwa da Munira sun yi korafin me ya saka na amince amarya ta fara tarewa a sabon gida. To me a ciki, mijin ma gaba ɗaya za mu raba shi tare. Me abin damuwa a gida? Ta tare can ya gama mararanta, daga bayan mu sai mu koma. Daga haka na kashe bakin su. Gimbiya sama da sati 2 sannan ta dawo. Shi kuma da kanshi ya faɗa min har yana alfaharin shi bai je ba. Sa'an ta Bahijja ne suka je suka dawo da ita. Bayan tafi da rana yayi mata faɗa sosai. Har kuma ta dawo suka lifa na gida ba su koma ba. Shi bai mayar da su ba, ni ma kuma ban ce su koma ba. Na bi su ko ita ma za ta samu kwanciyar hankali. Inda ta ji shawara ta wallahi da duk haka bai faru da ita ba. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 88. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.